Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji, wani tsohon littafi wanda Maimuna Idris Sani Beli ta taɓa rubutawa a shekarar 2012. Bar mu fara. Kyakkyawar mace matuƙa gaya, farasol mai kyakkyawan diri na matsakaicin jiki. Tsarinta ya bayyana matsayinta da kuma matakin da take kai na rayuwa, wato girman nauyin aljihunta ko kuma na wanda ya ɗauki nauyinta. Da ganinta mace ce mai ƙasaitar gaske tare da ɗabi'ar son mulki da nuna ita wata ce. Ga ta kuma da ƙaramin jiki, sai wancan kyau da yanayin shan ƙanshinta ne kawai ke sabbaba mata kwarjini, yake sawa babba da yaro ke shakkarta, mace ko namiji, duk wanda ya kalle ta sai ta tsima shi, ya ji kamar ita ta girmi kowa a idonsa. Girma ba na shekaru ba, irin na faɗa a ji, domin dai shekarunta 32 kacal. Tana zaune ne kan farar kujera ƙarƙashin bishiyar ɗorawar Turawa a wani sashe na gidan zu da ke Kano, tare da wani mutum mai alamun haƙuri da fara'a, ɗan kimanin shekaru 50. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane inda wannan kyakkyawar matar ta ci ta tada kai. Yadda wajen yake da alamun kaɗaici, haka fuskokinsu ke bayyana damuwa da alamun kewa. Shi ya sa wajen yake tsit sai kukan tsuntsaye iri-iri. Sannan akai-akai mutumin nan kan dubi matar nan fuskarsa cike da alamun miliyoyin ƙauna wadda ta zarce misali, kamar jikinsa har ɓari yake. Amma wannan matar ko a jikinta, tata fuskar babu abin da take bayyanawa sai gajiya da kuma gundura. Can ya nisa a tausashe cikin ladabi irin na ƙwararren masoyi, ya ce, "Karfa wannan ya ɓata ranki Fatima, na san ki da son sanya wa kai damuwa. Kin san." Sai ya yi shiru yana dubanta don ganin ta ƙara ɓata rai, sannan ta muskuta kamar za ta yi magana. Sai kuma ta haɗiye abarta, ta kuma kawar da kai. Ya jima yana kallonta, bawan soyayya dai sosai, sai kuma ya sake duban agogon hannunsa, ya ƙara sauke ido a kanta. A ladabce kamar wata gyatumarsa, ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji Binta?" Nan ma bata tanka ba, bata ma ko dube shi ba, illa ta ɗan muskuta. Zai ƙara magana kenan sai ya hango wani matashi yana nufo su, mai kimanin shekaru 33. Wankan tarwaɗa mai matsakaicin tsawo da faɗi, akwai alamun kan sharafinsa yake. Amma yana kuma yana jerawa da zamaninsa, yana sanye ne da dakakkiyar shadda ruwan shanshan bale wato purple. Ɗinkin bankole da tajajjiyar suma wadda ta yi masa tsari matuƙa, shi ma yana da alamun fara'a, sai dai mai dakakkiyar fuska ne ta jarumai, kuma irin waɗanda kallon su kawai ba zai sa ka iya yanke musu hukunci ba. Da ɓarin jiki mutumin nan ya dubi Fatima, fuskarsa kamar gonar auduga ya ce, "Kwantar da hankalinki Binta, kin gan shi ya ƙaraso." Ta ɗago ta yi wa matashin nan kallo ɗaya, sannan ta kawar da kai gami da ƙaramin tsaki. Har ya ƙaraso bata kuma sha'awar kallonsa ba. Tana jinsa suna gaisawa da mutumin, sannan ya juyo kanta da muryarsa kamar wadda aka yi wa dole ya ce, "Sannu madam." Ta motsa baki, amma sai ta haɗiye amsa sannin tasa ta hanyar kyaɓe baki da kawar da kai. Sai wannan mutumin ne ya wofintar da abin da ta yi da cewa, "Abdullahi, har mun gaji da jira, ka san fa ina da sabgogin yi. Ita kanta madam ba ta ƙaunar irin wannan jiran." A tausashe Abdullahi ya ce, "A yi min afuwa Alhaji, na kai ɗaya daga cikin iyali na asibiti ne saboda tana fama da ciwon ciki." "Allah ya sauwaƙe," Alhaji ya faɗa gami da sauke kallonsa kan Fatima wadda ta mayar da idanta kallon wani sashen daban, kamar ba a gabanta suke ba. A tausashe ya ce, "Fatima, wannan shine Abdul da muke magana a kansa." Ta juyo ta dubi Alhaji a kaikaice, sai dai bata tanka ba. Ya ƙara faɗaɗa fara'arsa yana dubanta, ya ce, "Ina fatan ya yi miki." A lokacin ne ta kuma ɗaga kai ta dubi Abdullahi, wanda shi ma yake duban wani wajen daban. Tun shigowarsa kallo ɗaya ya yi mata bai ƙara marmarin kallonta ba. Ko yanzu da jikinsa ya bashi tana kallonsa, sai ya ƙara yin kicin kicin ya ci magani sosai. Ta kawar da kai daga dubansa cikin taɓa baki har da tsartar da yawu. Ta ce, "Alhaji ya yi mana tunda ba a ƙafata zan ɗaura shi ba." Alhaji ya yi ƙaramar dariya sannan ya basar ta hanyar duban Abdullahi ya ce, "Abdullahi, wannan ita ce Fatima, wadda na fara yi maka bayani rannan. Mata ta ce shekarunmu 10 tare, muna son junanmu ƙwarai. Wata ƙaddara mai zafi ta gifta mana na yi mata saki uku a lokaci ɗaya. Rayuwa ta yi wahala a gare mu, domin ba za mu iya rayuwa ba tare da juna ba.
Gashi kuma ba mu da damar kasancewa taron. A baya mun ɗan yi wasu yunƙuri na yin auren kisan wuta don mu samu damar mayar da aurenmu. Kawunta ya ɗago mu saboda yanayin waɗanda muke gayyatowa su yi mana wannan aikin. Wannan karan sai muka zaɓo ka bayan mun gamsu ka toshe waccar barakar da take sawa ana ɗago mu. A yanzu ina mai gabatar da kai gare ta. Shin ka amince za ka aure ta amma ka sake ta cikin wata ɗaya? Ya kamata ka ɗaukar mana wannan alkawarin. Ni kuma na yi alkawarin biyan ka ladan kuɗi naira miliyan 3. Yaya ka gani? Alhaji ya yi shiru yana dubansa, inda shi kuma ya muskuta cikin nuna tsananin girmamawa ya ce, "Kamar da yadda na faɗa maka rannan, na amince da muradinka." Fatima ta tare shi tana masa kallon goma ahu. "Ta yaya za mu gaskata alkawarinka alhalin yanzu ka gwada mana baka san darajar lokaci ba? Ka shanya mu kawai kamar wasu ƙananan yara." Abdullahi ya yi kasake cikin dakewa da shan ƙamshi. Yana motsa bakinsa a hankali har ya bar abin da yake son faɗa ya bi ruwa. Sai kawai ya bige da kallon Alhaji wanda yake kallonsa ɗaya bayan ɗaya. Tsarin nasu ya burge shi, kamar halayyarsu ɗaya, don haka ba za su taɓa jituwa a inuwa ɗaya ba. Ya dubi Fatima sannan ya ƙara duban Abdullahi wanda tuni ya ɗauke kai ya ce, "Ai ya wuce Binta, ban tsabo shi ba fa sai da na amince da shi. Dan manyan gida ne, gidan da aka san ƙimar amana, kuma bai yi ƙanƙanci a ce shi kika aura ba. Yana da alƙibla, yana da sana'a. Baya cikin shirgin wasa. Duk waɗannan makamai ne cikin cimma burinmu wanda za su iya tafiya ruwa da ƙwaƙwalwar kawu." Bata ko motsa ba bare ta tanka. Shi ma Abdullahi sai ya ga ba shi da ta cewa. Alhaji ya dube su duka ya ce, "To yanzu menene abin yi?" Ko motsi Abdullahi bai yi ba, sai Fatima ce ta ɗago ta harara Abdullahi. Sannan a shagwabe ta ce, "Gaskiya ni wata ɗaya ya yi min yawa Alhaji, don ko sati ɗaya ma tamkar akan ƙaya zan yi shi." Ya tare ta cikin tausasawa, "Na sani, amma babu wata mafita wadda tafi wannan, ita za ta ɗauke idanun basalɗawa." Yadda ta yi kicin kicin ya sa ya dakatar da maganarsa da muryar rarrashi. Ya ce, "To mu bar shi sati 2. Ya yi miki ko?" Ta yi shiru, Abdullahi ma haka. Dukkansu sai numfarfashin kawai suke, da alamun kowa ɗacin rai na damunsa. Sai kawai Alhaji ya zuba musu ido. A sanyaye ya dubi Fatima sannan ya juya ga Abdullahi a kausashe ya ce, "Wai meye haka? Ba na son wannan cin maganin da kuke. Kun san fa za ku yi acting ne sosai yadda da wahala a gane abin da ke binne. Kun gane ko?" Ko motsi Fatima bata yi ba, sai ma ƙara hararar Abdullahi da ta ƙara yi. Kai tsaye shi kuma ya yi murmushin da har kumatunsa suka lotsa, yana duban Alhaji ya ce, "Kar ka ji komai Alhaji, ai nan ba wajen da za mu yi acting ɗin ba ne, shi yasa muke tsaye akan ƙafafunmu." Alhaji ya sauke ajiyar zuciya, ya gyara zama ya ce, "Ai shi kenan, za ka fara zuwa zance. Ke ma Fatima ki karɓe shi da fuska mai kyau yadda su kawo ba za su ɗago ki ba. Ku yi acting sosai yadda za a zatar muku ƙaunar juna." Ya yi kamar zuwa biyu sannan ya tura magabatansa a yi maganar aure. Idan an zo sa rana, kar a sa lokaci mai tsawo, kamar sati 2 haka sai ta tare. Ya saka hannu a aljihu ya ciro wasu mabuɗai samfura biyu, na mota da na ƙofa. Sannan ya fito da rubutaccen cek ya haɗa ya miƙa wa Abdullahi yana cewa, "Ɗaya makullin mota ne, ka zo ofis gobe ka ɗauka, ka fara amfani da ita tun daga goben, don kawar da idon mutane. Wannan makullin gida ne, shi nake son ta tare a cikin satin da na san baka da mahallin da zai dace da ita. Sannan wannan cek ne na kuɗi 700,000, ka fara hidimar auren da su daidai matsayinka, ka ji? Idan kana buƙatar ƙari, ka zo ka same ni. Ladan aikinka kuma ranar da ka sallame ta, ba za ka bar gidan ba sai ta baka, kuma muna buƙatar ka yi mata saki uku ne. Ina fatan ka fahimta." Fuskar Abdullahi ta nuna alamun zurfafa a tunani, yana faman juya makullan da cek ɗin. Sai da Alhaji ya dire sannan ya dube shi da kyau ya ce, "Idan haka ne gaskiya akwai matsala." Duk suka ƙara dubansa har Fatima da ke shan ƙamshi. Ya ɗan ja fasali tukunna ya ce, "Mahaifina yana matuƙar ɗora ido akan 'ya'yansa. Abu ne mai wahalar gaske ya ganni da gida da kuma sabuwar mota bai matse ni na faɗa masa inda na samo su ba. Kuma wannan dalilin ne zai kafa min hujjar hana ni auren gaba ɗaya." Fuskar Alhaji a ɓace ce, "Ayya, to yaya za a yi kenan?" Abdullahi ya yi kasake sannan ya numfasa. "A bar maganar mota tunda ina da ita ko dai ta rainawar ce. Maganar gida kuma idan zai samu, tunda komai na maneji ne, me zai hana ta yi maneji a cikin gidana?
Gidan yana da yalwa, dama sashen mata uku ne, sai nawa. Yanzu haka mata na biyu, kuma ina neman wani auren har an sa min rana, saura wata 6. Sai ta zauna a sashen amaryar bisa dole, tunda ba ɗaukar wani lokaci za a yi ba. Har a yi auren a gama, sannan wancan auren ya zo. Duk suka yi shiru alamun shakku. Da ƙyar Alhaji ya nisa ya ce, anya hakan zai yiwu Abdullahi? Yaya za ka yi ka haɗa Fatima da wasu matan duk matsayinta? Idan a aure na bata san baƙin cikin kishiya ba, ai bai kamata a naka ta sani ba. Abdullahi ya yi saurin tare shi. To Alhaji, yaya za a haɗa wannan auren da naka? Ai bai kamata mata na su dame ta ba, tunda babu wani dalili da zai sa ta yi kishi da su. Amma in ba haka ba, gaskiya ni ina gudun ɓacin ran mahaifina. Ya miƙa wa Alhaji makullin yana miƙawa. Alhaji na nacin kallon fuskar Fatima, wadda ta ƙara ɓata rai. Ya ce, to me yasa zaka dawo min da cek ɗin? Abdullahi ya ce, wai kafin ku yanke shawara. Da sauri Alhaji ya ce, a'a, ka zauna mu yi komai yanzu mu gama. Fatima, kina jin mu fa? Kina ganin zaki iya a ce kin shiga cikin mata biyu alhalin kin saba da mijinki ke kaɗai? Ya ƙarasa da zolaya, ta amsa kai tsaye. Ko mata 10 ne a matsayina na 'yar cirani, ai bai kamata su dame ni ba. Ni fa na fi so a fi jaddada maganar iyakar kwanakin da zan yi a gidan ya sallame ni. Sannan ko da wasa ba na so ya raɓi ɗakina da sunan miji. Ya yi harkarsa kawai na itawa. Ranar cika alkawari ya miƙo min satifiket kawai. Alhaji ya sauke ido kan Abdullahi ya ce, ka ji muradinmu. Babu alamun shakka Abdullahi ya ce, na amsa. Yana rufe baki Fatima da ke kallonsa kai tsaye ta ce, ban ji ka ce ka ɗauki alkawari ba, kuma da wace alama za mu yarda za ka cika? Ya amsa cikin dakewa ba tare da ya dube ta ba ya ce, babu wanda zai iya shaidar abin da zuciya ta ɓoye sai wanda ya ƙage ta, sai ko in zuciyar ta ɗan yarje wa fuska bayyana alamu. Amma ku yi min hukunci da auren da na ce zan yi nan da wata 6. Na san kun san so ba ƙarya ba ne, tunda a cikin mayansa kuke. Soyayyar da nake yi wa yarinyar ta kai mizanin da ba zan iya rasa ta ta ƙaramin dalili ba, wato aurenki. Karo na farko da suka dubi juna ita da Alhaji suka yi murmushi, ba tare da ta ware murmushin ba ta dubi Abdullahi ta ce, to in dai haka ne, kai dai baka san so ba, tun da ka dire mace biyu a gidanka gani ta uku zan shiga, duk da in na kauce wata za ta maye gurbi na, na san kuma ba za a shekara ba ba tare da ka cike gurbi ba. Har yau Abdullahi bai juya ya dube ta ba, sai dai shi ma fuskarsa da walwala ya amsa mata. Ai babu wata mai maye gurbinki, tunda naki wasa ne, ki kuma sa wa ranki ina aure akai-akai ne don ban dace da ƙawata ba. Amma ita wannan ina jin a raina daga kanta zan kulle ƙofa, don za ta iya amsa sunan mace huɗu ma ba biyu ba. Ba tare da wata shakka ba Fatima ta ce, to Allah ya sa, don ni dai ban ga wani abin burgewa ba wajen tara mata da ya zame muku kamar wata gasa. Suna dariya ita da Alhaji, shi kuma Abdullahi ya ƙi share maganarta cikin karsashi ya ce amin. Alhaji ya magantu, wai shekarunka nawa? Ya amsa, 22 ga wata mai kamawa zan cika shekaru 33. Cikin kaɗa kai Alhaji ya ce, ka ga ma 'yan watanni ka ba wa Fatima, saboda haka ka bata girmanta kamar yadda za ka bani. Ko babu wannan shirin, ai ba sa'ar aurenka ba ce ba ko? Ko kuwa mutum na auren sa'arsa? Shiru Abdullahi ya yi. Alhaji ya rufe maganar da cewa, to don Allah ka zama yaron kirki, kar ka saki in ji Fatima ta yi kuka da kai, ka lallaɓa ta don Allah, ka gama rainiya ce. Ko a zato ba na son ɓacin ranta. To masu sauraro, sai mu tara na gaba domin jin yadda labarin zai ci gaba da ja tsakanin Fatima da Abdullahi.